Nan ba da daɗewa ba zan daina bayyana a cikin shirin Labarina. Kirarin da Nafisat Abdullahi ta yi, ɗaya daga cikin jaruman da suke fitowa a cikin ƙayataccen shirin Labarina, shirin nan mai dogon zango ƙayatacce mai jan hankalin al'umma. Shin me ya janyo Nafisa Abdullahi ta yi wannan ikirari? Hankalin ɗaruruwan jama'a da sauran 'yan kallo ya yi matuƙar tashi bisa ikirarin da Nafisa Abdullahi ta yi cikin miƙaƙƙiyar wasiƙar da ta aike wa shahararren furodusa kuma daraktan shirin nan mai dogon zango na Labarina. Shirin Labarina shiri ne mai dogon zango, wato series film a turance, wanda aka ɗauki tsawon lokaci ana shiryawa tare da nuna shi a akwatin talabijin, YouTube da sauran kafafen sada zumunta. Tabbas shirin na ɗaya daga cikin manya-manyan fina-finan Hausa masu dogon zango waɗanda suka yi shuhura suka samu karɓuwa da farin jini wajen masu kallo a shekarar 2021. Nafisa Abdullahi na ɗaya daga cikin taurarin mata a masana'antar Kannywood, sannan ta kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da ke fitowa a cikin shirin mai dogon zango wato Labarina, wanda ya zamto abin sha'awa da so ga ma'abota kallon shirin fina-finan Hausa. Kwatsam rana tsaka ranar da ta yi daidai ga ranar 1 ga watan Janairu shekara ta 2022, Nafisa Abdullahi, ɗaya daga cikin tauraron mata masu fitowa a cikin shirin Labarina, ta aike wa darakta mai bada umarni kuma mai shirya shirin Labarina wato wata zungureriyar wasiƙa kan cewa nan ba da daɗewa ba za ta daina bayyana. Ma'ana dai za ta daina fitowa cikin shirin na Labarina bisa wasu dalilai da ta lasafta a cikin wasiƙar tata. Shin menene waɗannan dalilai da za su saka ta ta daina fitowa a cikin shirin na Labarina? Tabbas na san zuciyoyi da kunnuwan masu sauraro cike suke da ƙishirwa da zillimi na son jin dalilanta na daina fitowa a cikin shirin Labarina. Ku biyo mu a sannu da sannu zan warware muku zare har abawarsa. Kamar yadda Nafisan ta bayyana a cikin wata wasiƙar ta mai ɗauke da kwanan watan 1 ga watan Janairu shekara ta 2022. Ta fara da rubuta wasiƙar tata kamar haka. Ta fara da rubuta daga inda wasiƙar ta fito da kuma wanda ake buƙatar saƙon isa gare shi kamar haka. Nafs Entertainment Limited zuwa ga Aminu Saira, ma'ana to Aminu Saira, Saira Movies Investment Limited. Cikin girmamawa ta fara jiya sa, sannan ta buɗe wasiƙar cikin salon gaisuwar ban girma. Bayan haka take bayyana masa cewa ta rubuta wannan wasiƙa tata domin sanar da shi cewa za ta bar fitowa cikin shirin da yake jagoranta wato Labarina, wanda take fitowa a matsayin ɗaya daga cikin 'yan wasa a cikin shirin. Ta ci gaba da cewa barin wannan aiki da zan yi a halin yanzu ya samo asali ne sakamakon wasu manyan uzurruka nawa na ƙashin kaina, waɗanda dole za su tilasta ni barin wannan shiri a halin yanzu. Sanin hakan ne ya sa ni zan daina fitowa a cikin wannan shirin, saboda na san uzurruka na ba za su bari na dinga samun damar halartar wajen ɗaukan wannan shiri ba. A bayyane yake cewa wannan shiri na Labarina ya zamto shiri mai ɗaukan hankali da sanya farin ciki da nishaɗi ga ma'abota kallonsa a ko'ina suke a faɗin ƙasar nan da sauran wurare mabambanta. Bayan haka alaƙa ta a bayyane take da sauran 'yan wasan da ke cikin wannan shiri, mai ɗaukar nauyin shirin da ma mai ba da umarni cikin wannan shiri da sauran waɗanda suka kasance a cikin wannan gagarumin aiki.
Sanin hakan ya sanya ni farin ciki, duk da cewa zan bar wannan aiki na fitowa a cikin shirin. Babu wata rashin jituwa tsakanina da kowa, haka su ma tsakaninsu da ni. Tabbas na ji daɗi kuma na gamsu da duk abubuwa da suka kasance tsakanina da abokan aikina cikin wannan shahararren aiki na shirin Labarina. Ina fatan sake yin aiki tare da su a nan gaba idan uzurrurruka na suka gama daidaita tare da samun wadataccen lokaci. Godiya ta musamman zuwa ga masu kallon wannan ƙayataccen shiri na Labarina da masoyana bisa goyon baya da soyayya da suka nuna mini. Godiya mara adadi. Ina muku fatan alkhairi cikin wannan sabuwar shekara da muka shiga. Ni ce taku. Ta rufe wannan wasiƙa tata da faɗin "You are sincerely." Wannan shine dalilin da ya sa Nafisat Abdullahi za ta daina fitowa a cikin shirin Labarina. Hankalin ɗaruruwan jama'a ya tashi sakamakon tunaninnika daban-daban da mutane suke yi tare da raɗe-raɗi na zaton cewa shin menene yasa za ta daina fitowa a cikin shirin na Labarina? Wasu suna zato ko matsala ce ta faru tsakaninta da mashiryin shirin ko kuma wasu 'yan wasa da ke fitowa a cikin shirin wanda Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon.